وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah da ya raya da mu zuwa wannan rana kuma wannan lokaci don ci gaba da karatu, wanda mun zo ƙarshen sura mai suna Suratu Shura, ta shawara, ake ta ba mu shawara kuma mai sha bari yin shawara, take ta ba mu shawaran bari yin shawara. A yau muna 29 ga wannan wata na tara, 19, yawa 19 ga wannan wata na tara kuma na hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai da bakwai ne? Takwas, 8 ga watan uku shekarar miladiya ta Annabi Isa 2026. To wannan sabon sura kamar yadda malam ya karanta mana, Suratul Zukhruf, zinari, shi ake ce ma Zukhruf, dinariya ko zinari, da Hausa muna cewa zinari. To za ta ambaci zinari. Shi yasa kowace sura da ana danganta ta da wani abu ba shi kaɗai ba ne, amma sai a samu wani mafi mahimmanci sai a danganta ta da, kun ga Suratul Baqara an ambaci sanu ko shanu. To haka dai kowace sura aka danganta ta da wani abu da aka ambata cikin shi. Surorin nan guda a 114. To kowace tana da sunanta kuma an danganta ta da wani abu, kamar Suratul Nasi, Suratul Falaq, to ga su nan dai. To iya tis'u wa samanuna aya, tana da aya wannan 89. Kuma wuri har ra'isi babban abin da take karantawa, to bayanin karahatin nas, bayanin ƙi shine kara na ga samu kurha, dole ƙin mutane li'izalati adatihim, gusar da al'adarsu ba su so. Mutane ba sun riga sun saba da abu. To shi yasa masu wa'azi gaskiya suna ƙoƙari suna kawar da wasu daga ciki a hankali a hankali. Yanzu idan muka dawo al'adar ba da amarya, da ko an ce abin zai kawu, a hau da amarya kan turmi kamar da ƙarfe 8 na rana ko 7, a yi mata ture ko durwa ko bante. Al'ada ce, a kewaye da kiɗi ana mata wanka. To aka ga al'ada ce, dama cikin al'adu akwai muguwa. To amma kaga yau da kullum, yau da kullum, yau da kullum an kau da wani al'ada ba laifi. Amma da farko inda ka ce wata rana ba sai a ce ma ai kaman wai in ba a yi wannan wankan ba, ba a wanke ta ba, wani wankewa irin na musamman. Kamar saurayi shi ma in ya aure sai a je da shi bayan ɗaki sai a mashi wanka. In ba a yi wannan wankan ba ana ganin dai akwai wani aibi, ai ba a wanke shi ba. Na ga tsohon da sai da ya shekara fiye da 70 ya auri budurwa, shi bai taɓa da auren budurwa ba. Allah ya kai shekara fiye da 70 ya auri budurwa, to shine sai da aka mishi wannan wankan, sai da aka yi mai wanka irin na da. To mutane na ƙin al'adar suka saba da ita a kawar da su a kanta. Shi yasa masu wa'azi suke aiki sosai, shine li izalati adatihim al-ma'hudatu, wadda aka saba da ita, wa adami tasamuhi ru'asa'ihim, da rashin sauƙi ga shugabanni. Duk wannan ƙin kawar da al'adar shugabanni su ne kan gaba, saboda su kuma abin da suke mai da hankali suna ganin cewa wato ai za a ƙwace musu mulkin shi, mulkin su ne. Fi zalika, a cikin wannan ba don komai ba, hibzan li huzuzihim, don kiyaye rabon su nan mulkin su, suna ganin zai mata mulkin su wani al'ada ne. An gane ko? A duniya na duniya shine Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Allahu a'lamu bi maradihi bihi.
Allah shine mafi ne manufar shi da waɗannan harufa guda biyu. Iyakar ka shiru ka waɗanda malamai suka fasara. Kar ka ta fasara, muna ji wasu malamai na fasara ko? Eh, akwai Ibn Abbas tafsirin da nashi a mene mai kibasul menene shi za ka ga irin wannan duk sai ya fassara. Kuma bayan wannan shi kowace sura sai ya faɗi kalma nawa gare ta, harafi nawa gare ta, duk da wasu sai ya faɗi. To amma dai tun da ya ga zai iya shi kenan, amma dai ba abin tilas ba ne, ba tilas ba ne. Ya ce wala kitabi, ina rantsuwa da littafin, ga ma'arifa na ko? Ina rantsuwa da littafin, sashin tajawidi ne na kira, na hauke ko? Eh, ka sa ma abun lam, alif da lam, to ma'arufi ne. In ka ce alkitabu to kaga sanannen abu ne, sai mu ce qur'ani dama kawai. In ka ce kitabu to na kira ne gama gari, wani littafi ne na daban. Je ka ɗauko man littafin nan misali ko? Yawa, ɗauko man wani littafi, akwai bambanci. Yawa, almubi mai yin bayani, shi ƙur'ani ba? Eh, na ji wani ya sa ma yaron shi mubin, gaskiya ban taɓa ji ba. Shi wani ya sa mashi mubin, kuma shi kenan suna haka yake, mubin, mai bayani, mai bayani. Eh, kaji shi kuma ya ce kada sami. To yanzu kana iya fasara? Fasara mu. To ai shi da bata tafi ba, kada sami, ba ma sami a ba. Eh, kaga kada sami a, in ka tsaya nan kaga lalle ya ji, to wa? Ko ba haka ba? In ka ce kada sami, ya gama sami a, ya ji, to wa? Ai shi ne duk wanda ko a rediyo malamai suna magana akan irin wannan sunayen, sha'awa kawai da sun ji, kuma mata ke sawa. Yawanci mata ke sawa waɗannan suna, sai su zaɓa su ce mai gida ga wanda suke so. Shi ko mai gida ba zai bincika ba ya gyara. Amma dai da jin kada sami, kawai sami ba sami a ba. Eh, duka dai wannan bai dace ba, da an gyara da yayi. Ga wani can gangaren ma rasulu ko? Rasulu. To amma dai ba an ce rasulullahi ba, ai da sauƙi. Ko ba haka ba? Da an ce rasulullahi to kaga daga nawa an yi kuskure, ta ɓaci. To shine yake cewa almubin mai bayani masu irin dariqil huda, yana bayyanar da hanyar shari'a, kuma ya taje ilai da abin da duk ake buƙata. Shi qur'ani nan ba? Eh, shi za ka ce mishi Hakim. In aka ce alqur'anu alhakim, duk abin da ake buƙata na warware rikici, hukunce hukunce da dai sauransu, to za a samu cikin qur'ani. Shine ce mina shari'a na daga shari'a, in dai shari'a ce, ko ba haka ba? Sai dai in ba a ka zo ka bincika ba, baka da ilimi. Amma dai shari'a ce, to ko wani irin hukunci za a samu a cikin shi. Kila ka ce ban samu cikin shi ba, to in ka kuma cikin hadisi, ai kaman qur'ani ne, domin hadisi yake ke bayanin qur'ani, fiqh na bayanin hadisi. An gane ko? Eh, Allah ce inna lalle mu ja'alnahu, allamir yaudu ila alquran, mun sanya shi alquran, shi qur'anin nan to qur'anan arabiyya, abin karantawa da larabci, ba larabe ne qur'ani, ba larabe. Mun bayyanta ko? Eh, shi yasa ya ce ku so larabawa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? Yawa, domin qur'ani balarabe ne. Yace maganar yan aljanna da larabci, ay bi lugatil arab, qur'ani da harshen larabci ne. To an yi maku haka nan ne La'allakum, ko cewa ku, ayyuhal mukallafuna, ya ku balagaggu, ta'qiluna, za ku fahimci, ai tafhamuna ma'ani, ko za ku fahimci ma'anonin shi, wanda fahimtar ma'anonin shi abu ne mai daraja, abu ne mai wuya. Ba kowa ke fahimtar ma'anonin Qur'ani ba. Yawanci ana karantawa ne kawai ana wucewa. Yawanci suna jin shi kamar shawa labari shi. Mun ga an gane ko? Ya ce ko za ku fahimci ma'anonin shi. Menene ke an karanta? Eh, wa innahu, shi Qur'ani, wa annahu, wa innahu, shi Qur'anin, kun ga a larabci waɗannan sanin lamiri sai mai kasan lamiri, hu ko huwa, hum, kum, an gane ko? Ana, nahanu, yana taimakon ka wajen gane karatu. Kamar nake magana kuma duk Hausa muna da shi. A Hausa muna da irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ake karanta Hausa, musamman ka karanci Hausa, ana karanta. Kuma mutane suna ganin kamar wai Hausa ba wata ciya ba ce. Eh, suna ganin ai ba ai harshen ka ne, ba magana harshe ake ba, lugga. Lugga ake duba. Lugga ake dubawa. An gane ko? Eh, wannan irin su karin magana su me da sauransu. Idan aka zo jarabawa Hausa duk su za a tattara maka, sai ka gaza ansa wasu da yawa. To shi tabbatacce ne. Shi Ƙur'ani ba? Fi Ummul kitabi, cikin uwar littafin. Kaga shi ma alif da lam ko? Uwar littafin. An gane ko? Ba a ce uwar wani littafi ba, uwar littafin. Menene shi? Asalin kutubi. Shi uwar littafin shi ne asalin littattafai. Ai Allahu al-mahfuz, shi ne Allahn nan abin kiyayewa, wanda komi na cikin shi, komi na cikin shi, Lauhul Mahfuz. To shi ma Qur'ani daga gare shi aka summarizing din shi wannan allon, aka summary din Qur'ani, aka zo aka aza shi a Baitul Izza, wanda aka ce na tsakiyar duniya ne. Daga nan ne kuma aka dinga ciro shi ɗaya bayan ɗaya zuwa ga Malaka Jibrilu, yana daga can Lauhul Mahfuz yana cirowa ana sauko da shi a Baitul Izza. Daga nan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ciro shi ɗaya bayan ɗaya zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun gane ko? Shi ne yake cewa a ladaina, a wurinmu ko, wa innahu fi ummil kitabi ladaina badalu indana, musaya ce. Mun fahimta ko? Wanda ya ce indana, ladaina, to la'aliyun, wallahi shi sama yake alal kutubi, akan sauran littattafai qabla na gabanin shi, Linjila, Taurat da dai sauransu. Qur'ani na saman su, duk ya shahe su. Duk da ya tabbatar da wasu abubuwan a cikin shi, an tabbatar akwai hukunce-hukunce na Linjila, na Taurat, su Zabura, duk yana ciki. Mun gane ko? Shi hakimun, to ka gani mai hikima ba, zu hikimatin baligatin ko baligatin. Shi Qur'ani ma'abucin hikima ne isasshiya. Duk abin da ake nema aka bincika cikin Qur'ani to za a samu, sai dai ilimin ka bai kai ba. Mu je mu.
أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Wa kam arsalna.
وكم أرسلنا من نبي في الأولين. وما يأتيهم من نبي إلا كانوا به يستهزئون.
Afa na laribu, kaga luga kenan ko? Ai mun san Laraba da bugu. Ko ba ka da ba ne? Laraba ya buga, ya laribu yana bugu, ya laribu bugi. To yanzu gashi nan wurin fasarar ta canza. Maƙarana, ƙarina, yawa yana sa nan gashi an san shi iri ƙila wasali iri ɗaya da komai, amma sai ka iske abin da za a faɗi daban. Laraba bugu, allarbu bugu, Laraba ya buga, ko ba haka nan ba ne? To yanzu gashi na ce afa na laribu, ai na musiku, sai mu riƙe ko bugu ne?
Ba bugu ba ne. Amma ka gane sai aka ce mu riƙewa, yanzu mu riƙe an kum gabarin ku a zikira wannan zikirin don muna tsoron ku. Shi Ƙur'ani mu riƙe mu ƙi bayanin shi don muna tsoron ku, ma'ana kenan. Kaga lugar larabci kenan. Sai ka samu kalma guda ɗaya mai ma'ana 10. Yadda ƙarina ta zo, ƙarina. Eh, an gane ko? Ƙarina. Ka ce ina wani, ka je gari sai ka ce ina wani, sai ka ce ai ya tashi. Ko ba haka ba? Yawa. Sai kun zo na same ku da na bar wani a nan, sai na same sun ce ina wani, muka ce yanzu ban nan. Ko ba haka nan ba ne? To yadda ƙarinan magana ta zo ake gane. Shi yasa kullum nakan yi magana. Mutane suna ta ɓata Hausa. Suna ta ɓata Hausa. Su suna ganin wai gyara suke, ba su kuma karanci Hausa ba. Wallahi ba su karanci Hausa ba, amma kuma sai ɓata ta suke. Da yawa za ka ji mutum ya magana wai ya gyara maka, na ko ɓata ta yi. Shi yana ganin ba daidai ba ne. Yana ganin ba daidai ba ne, kuma wannan a Hausa shi ne daidai. Da ka karanta ne sai ka gyara, amma tunda ba karanta ba, ai bai kamata kai haka ka iske ana yi iyaye da kakanni, tunda ba magana ba ce ta addini bare ka ce ai yanzu an samu canji, ko ba haka ba? Eh, to amma sai ka ji ana magana, an ce wai, an ce ka mai da hankali, sai ka ji mutum ya ce wai in aiki da me? Ko ba ka suke cewa ba? San baka san komai ba na Hausa. Me ka mai da hankali ya ce in aiki da me? Haka yake cewa, suke cewa ko? To ai magana ce hankalinka ya dawo nan. Ko ba ka ake nufi ba? Eh, zai kamata duk sai dai irin wannan da yawa za ka ta jin kawai ana ta ɓaɓɓatawa. Eh, yana cin karen shi ba babbaka. Ko? Magana ce lahiya lau. A ce ka fasara da irin shi ake kada kai wurin Hausa, irin waɗannan abubuwa. Ai wani na cin karen shi ba babbaka. Sai ka ji mutum ya ce wai ina cin kare na da babbaka karen. Karen wanda yake haram. Tsaya dai tukunna. Gashi haram. Kuma gashi kana cin shi. Ko ba haka ba? Ba babbaka ɗanyen shi. Haramci bisa haram. Da gashi. To in ka ji Bahaushe ya ce ina cin kare na ba babbaka, yana wata tsiyar da ya ga dama ba mai ce mai komi. Haka take. Yanzu aka sa maka jarabawa, ina cin kare na ka karkare. Ka ce da babbaka sai zero za ka samu. Wallahi zero za ka samu. Ƙaton zero. Haka take. Da irin waɗannan abubuwan da yawa, da yawa, da yawa. Da yawa za ka ta ji. To ni sai in ta sauraron, in ce sai a taɓa ta Hausa kawai. Sai taɓa ta Hausa. Irin waɗannan abubuwan sai ba za ka iya dasawa ba. Eh? Ya ce, menene? Safhan ko? Ai, imsakan, kaji kuma. Shi safhan ɗin ka ga dawo kamar ma'anar larba. Kamewa. Yanzu mu kame wannan zikirin gabarin su, sai ya ce safhan kuma. Bai ce larban ba, ko? Kamewa, imsakan kamewa, fala tu'maruna, ba za a umarce ku ba, li ajali dan yawa in kuntum kun kasance, eh? Yawa an kuntum kun kasance qauman mutane musrifi na mabannata, mushriki ne, sai a ƙyale ku. Don kuna mabannata kawai sai mu ƙyale. Saboda Allah ya daidai. Ba za mu ƙyale ku ba. Sai mun gaya muku. Yi mana dan kawai ba kuna mabannata sai mu ƙyale ku, ba za mu ce muku komai ba. Ko kuma ki saukar da shi, sai mun saukar. Wato ku bar ku, a bar ku yi abin da kuka dama. Haka da mutane ke so ko? Mutum ya bar shi ya yi abin da ya ga dama. Shi yasa aka sa hukuma. Ba a ce mutum a bar shi sai abin da ya ga dama ba. Saboda ɓaci abin zai. Yanzu ma ga hukuma an ta sa gwargwadon hali, amma ba abin da aka dama ake yi ba. An ma sa hukuma. Bare ba a sa ba misali. An gane ko? Saboda haka sai an sanya. Allah ce wa kam Da yawa arsalna muka aiko min nabiyyin wani annabi ko fil awwalina tun cikin mutanen farko. Awwalin an dai sani annabi Nuhu shine manzo na farko. To tun daga gare shi aka fara kafsawa. An gane ko? Wa ma kana ba a karanta ba ko? To wa ma kana an karanta? Hmm? Eh, wa ma kana yatihim ma'ana kenan. Bai kasance na zuwa musu ba, atahum min nabiyyin wani annabi bai zo musu ba illa kanu bihi sai sun kasance game da shi yastahzi'una, ma'ana yastahzi'una bihi suna izgilanci da shi. Duk annabin da ya zo, kun ga an ce wani annabi bai zo ba tun daga annabi wane ne wannan? Annabi Nuhu shi ne na farko ai. Annabi Nuhu shi ne na farko. Bayan annabi Adam an samu shekara fiye da 1000 sannan aka aiko annabi Nuhu da manzanci. Mun fahimta ko? Da manzanci. Shi yake cewa wa ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un kastihza'i qaumika, kamar da izgilancin mutanenka bika da suke maka. Wa hadha tasliyatu lahu sallallahu alaihi wasallam, ana ba manzo Allah haƙuri ne, ana ba shi haƙuri ne, ta haƙuri. Wannan abin da ya aikin annabawa ne, dole sai sun yi haƙuri. Ya ce mu je.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Allah ce fa ahlakana mun halakar da ashadda minhum mafi tsanani daga gare su. Ay muka sun yi mutanen ka ƙarfi baɗashan kamu. Muna ganewa? Mutane mun halakar da wanda suka yi naka wannan takadaran misali ko kamu ai kuwatan ƙarfi. Wa mala ay sabaka fi ayatin misal al-awwali, misalin mutanen farko ya wuce. Ai sabhatihim ko ba haka ba, kamun su fil ila wajen halakar da su. Fa aqibatu qaumuka, to kaga ƙarshen mutanenka kazalika su ma halakar da su za a yi. Mun gane ko? Yace me?
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Wala in la muqasaman ta rantsuwa ce, la muqasaman sa'altahum wallahi in ka tambaye su wannan kangararru ko kangararru yawa sai ka tambaye su man khalaqa samawati wal ard, to kuke ta jayayya, Allah ce ku yi kun ki, to waye halicci sammai da kasai? La yaqulunna wallahi da kaje sun ce na ba gaddama. Mun bayyana ko? Wa zuba min nunur rafai litawalin nunat wa wawul lamir li iltiqa'i as-sakinaini, nan wani sashin kira'a ne ko? Yawa kaga la yaqulunna, a shi asali shi la yaqulunna ba ya nauyi ba, to duk sai aka shashare la yaqulunna ga wawu ga nunun biyu ga menene, to kawai sai aka ce la yaqulunna shikenan an huta. An gane ko? Eh, shine ke cewa huzifa minhu nunur rafi. In aka ce yaktubuna, to wannan na din ita ake ce ma nunur rafa'i. Wannan wawan din shine ake ce mata wawul jama'a. Muna fata an gane ko? Eh, saboda ya ce nuna rafi litawalin nuna, nunin sun yawa sun kai uku. Yanzu ko la yaqulunna, in la yaka an yi idgamin wata cikin wata kawai shikenan. La yaqulunna, kun ga kaman guda uku ne misali ko? To sai aka sassafta wawan lamiri shi ma la wawan nan na lamiri din la yaqulunna ba a ce lu, an fahimta ko? Shi kuma la iltiqa'i sakinaini don haɗuwar sukuni guda biyu ko ba su haɗuwa, raba su ake. To zaka ji sun ce khalaqahunna al-aziz al-alim, gagararre shi Allah al-alim, haka ne ko? Masani, to za su haɗi da kansu shi ya halice su. Ai akir jawabihim, ai shine ƙarshen amsar su. Allah a za su ce Allah shi ya halitta, zul izzati ma abocin gagara, wal ilmi ma abocin ilimi. Zada ta'ala, daga nan sai Allah ya ƙari da suka ba da amsa ɗin nan ko?
Ya ce me?
الذي جعل لكم الأرض مهدا وجعل لكم فيها سبلا لعلكم تهتدون.
To ka gani sun ce Allah mabuwayi ƙarshe halitta, sai Allah ya ƙare. An ba ku sani ba ce Allah zai ja'ala lakum al-ardha, shi ya sanya muku ƙasa mahadan shin hida. Nan bisa shin hida kake ta Allah. Ko ƙasa. Eh, farashan shin hida. Kalma hada lissafi kamar shin hida yaro. Ga ta nan iyakan labarin ka, ba magana gari ba. Iyakan labarin ka. Waje lakum fiha subulan, ya sanya muku hanyoyi a cikin ƙasar, ga sunan ɗurukan hanyoyi na hanyoyin sadarwa, na sadarwa ko na sadarwa, ai sama suke su kuma duk ɗurkan ne. Ga wannan nan ƙasa, ko ba haka ba? Na sama su ne ya sanya hanyar sadarwa na sama. Waɗannan abubuwan duk su waya su menene, ga waɗannan abubuwan duk ɗuruk. Mun fahimta ko? Yawa. To ya sanya muku subulan ɗurkan dai har yau, la'allakum tahtaduna, ko za ku shirye ila maqasidikum, zuwa ga manuhohinku. Ka kama ka ɗaura kaya, to za ni wuri kaza, daji za ka bi, daji za a bi, na ɗaura kaya za ni dahiya, ina za ni? Ta daji zan bi, hanya zan bi, hanya zan bi. Da mun ka race ko ka ce ta daji za ka bi, to sai mu ce wani ko bai da hankali ba, ya ce ba zai bi hanya ba, shi ta cikin daji zai bi. To kaga duk rahama ne wannan sanya hanyoyi. Muna fahimta ko? Allah kuma da iko, ku duba gani, cikin lokaci sai ga hanya ta samu. In aka ce yanzu kamar nan a samu kwana 7 wani wuri ana race, ana race, ana race, yanzu shikenan sai ga hanya sai ta samu, sai ta samu. An gane ko? Mhm. Yawa. Sai ya ce alhamdulillah. Yawa, sai ka bagan bagan. Amma kaga da ka gane hanya sai ka ji gwanin daɗi. Haka nan ne. Sai ka ji hankalinka ya kwanta. Duka hikimomi ne na Ubangiji. An gane ko? A ya ce fi asfarikun, cikin tahiyoyinku zuwa unguwa, zuwa gona, ga tituna nan mun irin su kwalta ɗin nan, ga hanya irin ta abin nan burji, ga su nan dai ta ƙasa irin tamu, ga su nan dai. Yawwa, ka bi kowace hanya. Waya dillu, eh, haka ne ko? Eh, waya dillu lakum haza, wani na nuna muku ne ala khairi ma ja'akum bihi, alherin abin da ya zo muku da shi waye? Nabiyukum, annabiku. Ko ba haka ba? Qur'ani. Eh, hanya ce. Fa innahu, shi qur'ani, misalin sabili, kamar dai hanya ce, ya akuzukum, da yake riƙon ku, idza taba'tumuhu, idan kuka bi shi, ila sa'adatil abadiyya, zuwa ga arziki na har abada. Wani arziki ne na har abada? Eh? Aljanna ita ce abadan abidina. Wanda ya shiga aljanna shike bakin ciki ya ƙare. Yawa, ba kingin bakin ciki kuma dindindin dindindin dindindin. Ba wata ran za a ce wai ka shiga aljanna kuma ai akwai lokacin da za ka hita, ko dai hitar ne hitar ta ji daɗi ce. Sun ce ana hita ziyarar Allah. Hadisi ya nuna a je wajen Allah sai a ji ba a san dawowa aljanna. Haka malamai suka ce, za a je ziyara wajen Allah. An gane ko? Eh, amma ita wuta ana shiga ana fita. Saboda in baka mutu ba mushrikanci, insha Allah komin dadewa, komin dadewa sai ka shiga aljanna. In baka mutu da shirka ba, komin dadewa. Amma dai ba haka aka so ba ko? Eh, ko sakan ka ai, ko sakan ɗaya, an ce in aka samu mafi jin daɗin duniya, wanda kowa jin daɗi a duniya, sai a dan tsoma shi. Eh, cewa suke saka dai ko minti dai, Allahu alam, cikin wuta a tsame, a ce ka taɓa jin daɗi a duniya? Ce wallahi ban taɓa ji ba. Allah ya ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba. Mafi jin daɗin duniya da za a samu mafi shan wahala a duniya, a ɗan tsoma shi aljanna a tsame, a tambaye ka taɓa shan wuya zaman ka na duniya? Zai ce wallahi bai taɓa shan wuya ba, bai taɓa shan wuya ba. An bai taɓa sha ba, haka zai ce, duk ya mance.
Ya ai kaga ko lalle daɗi na mantar da kai wahala. Ko ba haka nan ba ne? Yana mantar da mutum wahala. Mutum yana ta shan wahala, shan wahala, sai ya daɗi ya kila wadata ta samu. Sai ga dai ya mance, kila in ba sa ba ya musu izgilanci. In ba sa abu kuma a riƙa mishi gori ko a ce kaga shi nan kaman ba lokaci kaza ga yanda yake. To shine yake cewa ashe Qur'ani yauwa wata hanya ce in kuka riƙe ta kuka bi ta iza taba'atumuhu hanya ba, to za ta riƙe ku ila sa'adatul abadiyya wa yuwassilukum, wannan hanya ya sadar da ku illa al-muqirr al-asama, zuwa ga matabbata mafi ɗaukaka. Mece ce ita? Aljanna mafi da asaba, ai daga sama'u ne, mafi ɗaukaka. Allah ce me?
والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون.
Shi ne dai siffar shi yake ta faɗi shi Allah ba. Wallazi shine nazzala ya saukar mina sama'i daga sama ma'a ruwa bi qadarin gwargwado, ai bi qadar hajatukum, gwargwadon buƙatar ku. Kila muga an narka ma mu shi gidaje sun rushe, ko ba haka ba? To ai mun yi bayani ran sai ku tana sai ku tunanin menene yasa wannan azaba da aka yi mana, an rushe gidaje, katanga ta faɗi, itatuwa sun faɗi. Amma dai ya ce gwargwadon buƙatar ku yake sauka muku da ruwa. Amma kun ga akan yi ruwan har ya kwashe shukar, ko ba akan yi ba? Ya kwashe. Wata shekara wani ya zuba buhun shinkafa biyu ƙasa, biyu, sai aka yi ruwan sama irin wannan ya kwashe shi tas, wallahi tas. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. To sai ka bincika ka ji wani ya ja maka koko kai ka ja ma kanka, da wani na ja ma wani. Wata ko fitnatan la tusibanna allazina zalamu, ba fitina ko da wanda ya jawo ta da wanda ba shi ya jawo ba, idan ta zo duk sai ta haɗe. Sai dai kai Allah ya isa. An ja maka ran tashin kiyama kuma sai kowa ya tashi kan nashi halin. Shi wanda ya jawo ta za a yi mishi tashi azabar ta musamman. Nan duk an haɗe ku, an haɗe ku. Bi kadarin gwargwado, ai bi kadar hajatukum ilaihi, zuwa ga ruwan. Walam yanzilhu dufana, bai saukar da shi dufana ba. Mun gane? Bai saukar da ruwan ya mamaye ku ba. Kuna ta hitowa cikin tsakar dare, tsolum tsolum tsolum, wasu sai sun rasa ransu. Ai ana yin dufana. Ruwan shekarar nan bare ce ne? Bare can ko? Eh? Ai matsayin kamar dufana ne. To kullum ana gaya mana idan mun gani to mu tsaya mana tunani me ye da wanda ruwan da ya haure can gangare ya haure kwalta, ko ba haka aka yi ba? Ya haura kwalta, ma'ana ya haye kwalta, haka aka yi. To amma kun ga wanda yana nuna mana laifukan da muke, wannan musibin laifukan da muke ne ake dan nuna mana, a dan kyallara mana mu gyara. Kai kana tsammanin kana wannan tsallaken, kila wa'ancan suke da ruwa kai a ganin ka. To kana kwanci kawai sai ka ji ɗakin ka cika da ruwa, sai ka ji ɗakin ka cika da ruwa, ko ba haka ba? Eh, daga nan wannan daren ma duk bacci gagar mutane. Allah ce fa an sharna ai a hayaina bihi, sai muka rayar da shi wannan ruwan baldatan wata gari maitan ko matatta. Yanzu ƙasa matatta ce. Duk da ruwan sama ya zo to an raya wannan ƙasar. Amma muka samu nan, in ma can suka samu, duk inda suka samu, to ƙasar na an raya ta, sai mu raya gari da shi. Kun ga ruwa rayuwa ce, in ba ruwa magana ta lalace, ko ba haka nan ba ne? Eh, in ba ruwa magana ta lalace. Dole a yi aiki da ruwa. Amma kun ga wannan darajar da Allah ya ba mu ta ruwa ba ma kallo. Sai gashi yanzu a sai ruwa Garwa ko galan a nawa za a saye shi? In an ce masu garuwa yanzu nawa suke sai da jarkar nan? 200 ko? To jarkar fetur ta wannan wa? Jarkar fetur, jarka ai ta fetur. Nawa za ta yi? 25 ne ko? Eh? To. Eh, to kun gani, ku ba gani, mu riƙa duba. Kuma ruwan nan dole ne a rayu da shi. To kun gani, ruwan nan dole a rayu da shi. Da kamin fetur ɗin ba rayuwa ake ba. Duk da an san rayuwa ba daɗi sosai ba kamar to amma ba za mu dubi wannan ba. Ga jarka wannan 30,000, ruwa 200. 200 dole kuma ka rayu da shi dole. In an baka zaɓi da ka rasa ruwa da ka rasa fetur, mutum nawa ma ke da babur, mutum nawa ke da mota? To ko mai babur ɗin ko mai motar, wallahi zai zaɓi ruwa dole. Dole ya zaɓi ruwa, in ba haka ba ya mutu. Dole ruwa zai zaɓa. Eh? To ka gani, amma ka ga shin muna wannan tunanin? Mu riƙa yin wannan tunanin wallahi. Allah ya ba mu ni'ima. Eh? Amma ba ma gani yawanci. Ruwa dole a rayu da shi, dole ne. Amma kaga a ce wannan 25 ɗin 200, 200, guda biyu 400. Haka nan ne. Sai mun riƙa lura. Ya ce me? Shi ne ke cewa baldatan maitan kazalika ay misal hadha al-ihya, kwatance irin wannan rayuwa to ko da jin haka ake hitar da ku me yan kuburikum da kaburburan ku a haya an rayayu. Dole yanda ga wannan ƙasar ta rayu, to haka za a fitar da ku da kaburbura, an raya ku, an fitar da ku. Mu je malam.
والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون.
Shine dai wallazi, shine Allah khalaqal azwaja, ya halicci sinfi sinfi, miji da mata, miji da mata, kullaha duka, wa ja'ala lakum min al-fulki, ya sanya muku daga jiragen ruwa. As-sufun, an ce fulki, ran na je wani malami yana bambanta, in gaji an ce fulku, an ce sufunu, da ma ɗaya ko menene, kowane ga yanda yake. An ce fulku an gama kera shi ba a fara aiki da shi ba. Sufunu shine an fara aiki da shi. Hakan dai na bayani wani malami. An fahimta ko? Ya sanya muku jiragen ruwa, wala na'ama, ya sanya muku dabbobin ni'ima, kal ibili, kaman raƙuma, shanu, ko ba haka ba? Eh, matar kabuna, abin da kuke hawa. Ko ya kuke hawa dabbobin ni'ima, wane ne ake hawa? Ana hawa raƙumi, shanu ma ana hawa, shanu ma ana hawa ko? Dabbobin ni'ima. Dokiya ba ciki, bare jaki, bare alfadari, an'am. Mun fahimta ko? Eh, wanda kuke hawa. Ana hawan shanu aka ce. Ko yanzu muna ganin yara sun dawo kiwo, in sun hora sa suna hawan shi ko? Don sai da horo, a hankali a hankali suke sabawa. Wazifal a'idu, a'idu ba a maimaita ba, kamar da yake cewa wa da ya ce wallazi khalaqal azwaja kullaha waja'ala lakum minal fulki, to sai bai ce wa minal an'am ba. Ko fahimta ko? To shi aka shahi, ba a maimaita ba, an shahi a'id minal fulki, bai ce wa minal an'ami ba. An fahimta ko? To shi ne yake ce mana huzifal a'idu iktisaran din takaitawa. Kaga shi yasa adabi yake da, amma yanzu kaga in bacin adabi shi Qur'ani nan kanshi zai zama na ƙato kirmijeji zai zama. To sai a zo in aka wata magana sai a zo a adabi kawai a jona, in ba haka ba komai a ce sai an maimaita, to zai zama ƙato. Mun fahimta ko? Eh, shine wa huwa majrurun fil awwal. Kaga a nan wuri ce mina da fulki, ba ga wasu ne kasa ba. Yawa, ai fihi mansubun fisani. Na biyu ya ce wal an'ama, ai haka nan ne. Eh, ya ce me?
لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين.
Allah ce da
وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Allah ce litastawu, ko ku masu karatu ko masu sauraron karatu, me yasa ya muku haka? An sa muku an'ama, abin hawa, don ku daidaita. An gane ko? Eh, litastaqirru, ku tabbata, ala zuhurihi, akan bayan shi raƙumi, ko ba haka ba? Yawa, ko kuma bayan su sufani din misali. An gane ko? Eh, a bayan shi. Ya ce zakarar lamir, ya yi ma lamirin zuhurihi, hi ko namiji, ya sa shi namiji. Wa jama'a zahar, ya yi jam'in bayan zuhuri, saboda mai nazarin lilabzi ma, don kallon lafazin ma ligairil aqil. In an ce ma ko ligairil aqil, in an ce man lil aqil, aqil mutane da aljanu, an fahimta ko, da mala'iku su ne aqil. Ko da bai da hankalin, cikin aqil ake sa shi. An gane ko? Yasabbihu lillahi man fis samawati, ko ba ka? Eh, to kaga ai akwai man, ko ba haka ba? Yusabbihu lillahi man fis samawati, ko babu? Ina makaranta ba shi? Akwai ma fis samawati, akwai man fis samawati. Eh, duka dai wani wuri ya ce man, wani ya ce ma. Idan ka ji an ce ma ligairil aqil, wanda ba mutum ba, ba aljani ba, ba mala'iku ba. To ka gani, in ka ji an ce man lil aqil, wannan jinsin kawai uku: mala'iku, aljanu, mutane, har da turawa. Aqil za a ɗauke su, har da turawa. Ina fata an gane ko? Yawwa. Ina muke? Ina muke? Eh, litasawu ala zuhurihi, zakara lamira wa jama'a zahara nazarin lillafazi ma wa ma'anaha, da ma'anarta ko? Yawa. Summa tazakkaru, sannan tazkuru, haka ne. Sannan ku ambaci ni'matar rabbikum, ku tuna ni'mar Ubangijinku, idza stawaitum alaihi, in kun daidaita. Jama'a, in ka hau abin hawa, ka yi zikiri, ko ka yi zikiri kana hawa. Sai in ka hau ko babur ɗinka kuka tsaya, sai ka yi zikirin da aka ce kaka, sai ka aka ci gaba da sai ka karanta na ka tashi. In ma dabba ce, in ma menene, shine yake cewa a menene? Summa tazakkaru ni'mata rabbikum idza stawaytum alayhi wa taqulu, sai ku ce subhanallazi, sarkin wannan ya tabbata, sakkara lana haza, da ya hore mana wannan abin hawa, raƙumi ko sa. In bacin horon Allah kana iya sarrafa shi? Eh, da ya wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu kasance mana da iko akan shi ba. Ayyamu ina, ko ba haka ba? Ba su iya mana biyayya in bacin horewa Allah. Mun fahimta ko? Sa da kake kula da shi har da duka kana zagi. Yau madiki ne ko? Haka nan ne. Eh, masu ɗaka, wato samun dama, ba ku iya hore shi. Ka samu kaga yaro ƙarami ya samu sa yana talabta, kai ma kana ka samu raƙumi kana jin yadda ka ga dama. To in ka hau sai ka tuna Allah, horewa Allah, Allah mun gode, sai ka yi zikiri. Shine zikirorin da ake magana. An kau da kai daga wani zikiri, daga zikirin Allah, sai ka kuma ga zikiri na dungun wanda mutane ba su yi: shiga gida, fita gida, kwanciya bacci, shiga bayi ko fitowa bayi, masallaci, ga sunan, ga sunan. Masu cewa ba ka son zikiri, wallahi yawanci ba su yi wannan, ba su yi, ba su yi. A baka gari nawa a ce kai ba ka so, kai da ƙoƙari kana yi. An gane ko? Eh, ba mu kasance muna hore shi ba. Wa inna mu kana sama Ila rabbina lamunqalibuna, wallahi zuwa ga ubangijin mu wallahi masu komawa ne. Ai liman sarfuna, masu komawa ne zuwa ga ubangijin mu. Ka hau bisa abin hawa fa. Wata quluna, sai ku ce bi alsinatikum, ku faɗi wannan magana da harshen ku, ba sai ka daga mamuriya ba, harshen ka dai ya kasance yana motsawa. Zalika wannan jama'an kana mai haɗawa bainal qalbi wal lisan, tsakanin zuciyarka da harshe. Kana faɗi ka hau abin hawa, zuciyarka tana ta riƙe, harshen kana ɗan ambatawa. To amma yanzu wanda mutum zaka tambaya ka haddace ko kuwa za ka ce za mu jarabawa nan wani, to sai kaga waye haddace. An gane ko? Eh, fa hadha khasun bidabati, ashe wannan musamman dabba, wannan addu'a ba kuna fahimta? In ka hau to har jaki ne zai shiga, duk da ba daga cikin an'am. Ka hau jakinka, ka hau dokinka, ina fata an gane, bare raƙuminka, sai ka tsaya nan cif, sai kai wannan addu'a, sai ka tsaya cif sannan ka kora. Ya ce to wannan addu'a ko yauwa dabba. Amma safinatu, amma jirgin ruwa, fa yaqulu fiha, mutum zai ce ne bismillah lokacin da ka hau jirgin ruwa, majraha ko tahiyyarta shine dama wannan bismillah, kaman za ka buɗe babur ko mota, to wannan bismillah shine mabuɗin, shine ki na tahiyar jirgin ruwa. Haka nan bismillah shine kullum za mu ce maburki wa burki, shine burki, majara ko marsaha. Da tahiyar ta dama ka ce bismillah, haka nan wajen tsayawa shi ma bismillah. Muna fahimta? Eh, to shi da yake cewa bari mu je. Eh, ya ce majaraha wa marsaha. To wai ayyiduhu, yana ƙarfafa wannan magana, sai ka ce wa ma kunna lahu muqrinina, ba mu kasance masu iko ba akan shi wannan abin hawa, kaga har jirgin. An fahimta ko? Eh, fa innal imtina'a, domin ki wata asi da sabawa kangara, wal tawahhushi da dabbanci, laula tasayirillahi, ba cin horewan Allah ba, wa izlalihi, hayya da horewan shi, inna ma ya ta'ati, kawai na zuwa ne bi dawabi, ya ki ga dabba. Ko mun fahimci wannan? Ƙi da kangara ya yi ƙarahuna, dabba ta yi ƙarahuna, kangarewa da ƙi. Ita ai in aka buge ta ma tana jin zafi, in daga dama ta buce. Amma sha ganin sanda ya haukace ko a kwacin mai shi da kyar, ko jaki ma. Wata rana wani ya hau jaki kawai sai da aka ji tsakiyar hanya can an tafi za shi kasuwar sabo a kasuwar taɓane. Jakin ya gida ya kada shi, ya juyo ya makare. Wallahi haka aka yi, ya sa hannu ya tattara wuya, sai wani ya hanga ya rugo da mota ya dinga ɗirka jakin, ya dinga ɗirka shi, ya raba su da aka kashe shi. Ina da ya dawo gida, aka dawo gida, ya je ɗauko bindiga, ana da za ka yi ce wala harbi ki zai haka ne nake. Aka ce ai gari ka sayar, gari ka sayar da ka harbe. Aka hana shi harbe shi. To da yawa to cikin sama akwai wanda sa kawai da ya wuce da cikin guda, shi mai shi ya ga abin ba arziki, dole ya gudu ya bashi wuri ya bi shi. Suka je suka ce za ka yi ce, har sai da wasu suka zo suka. To a taƙaice abin da ba da ke so ya gama, yadda yake ne da kangara, to dabba ta yi. Wanda ga addu'a na magani in kana tare da dabba. An gane ko? Ina muke? Yawwa, amma su gudu, yawwa, jami ne na jiragen ruwa. Fayyiya min amali ibn adam, ai aikin mutum ne ko? Fa laysa min tanahu bi quwwatihi, ki bai kasance buga ƙarfin shi, sarrafa shi kake yi, kai kai haka da siyari, kai menene da dai sauransu, taka burki ka daga, eh, a nani yau kamar ƙi na dabba. Qultu, malam ce sai na ce, wani malam ne? Wani malam ne?
Ya gumi. Allah saka da daɗi. Ya ce shi na kaga na shari'a ko? Sai ya ce kultu, sai na ce waya la aqu bi sufun, ana riskar da jiragen ruwa a sayara, ƙananan motoci. Sayara ƙananan motoci, ƙwarba su ne manya-manyan motoci, to duka sun ba shiga. Mun bayyana ko? Wala ƙidara da jiragen ƙasa duk sun shiga cikin jirgin ruwa jama'a. Wa da'ira da jiragen sama duk sun shiga. Wasa'ir markuba da sauran dukkan abubuwan hawa alhadidiyya na ƙarfe. Mun bayyana? Kamar mashin, duk abin da ka sani na ƙarye da hawa, hakeke in ka hau kaka wuce ka za ka wani addu'a. Shi da kace keke na ƙarami, to mutum nawa aka kwaso keke ya yi haɗarin keke, ba nan aka yi haɗarin keke ko mutum ya mutu nan kamfani ko ba hadarin keke ya mutu, shi kenan magana kenan. Har keke yau kada ka rena shi ma ka hushi ka tsaya kai wannan addu'a. Bare mota, bare jirgin ƙasa, bare wa jirgin sama. Ina muke? Yawa li jami'in baina, saboda abin da ya haɗa ta wa baina sufuni. Mota akwai ɗan abin da ya haɗa su da jirgin ruwa ko? Yawa, shi ma jirgin ƙasa, shi ma jirgin sama akwai wata mahaɗa. Saboda haka yadda aka ce ka yi ma jirgin ruwa a yi addu'a, to haka nan sauran abubuwan hawa. Da yanzu kawo mota kana yin wani? Kuma je hawa mota ana yi? Ni dai ina yi gwargwado, amma ni dai ina yi. In dai na tsaye da ita ce motar za a kaga cewa aka kaga in taka ce sai ka tsaya ka gama addu'a sannan ka duka. To in ba taka bace ba, kana hawa kana zauna ci gaba da wannan addu'a. Kana hawa ci gaba da wannan addu'a. Wannan sune zikirori jama'a. Shine zikiri. Wala shine zikiri na hakika. Ka ɗauke ka kai ka wajen wani zikiri wanda manzo Allah bai san da shi ba, haka ya karanta ba. Suna cewa a cewa manzo Allah bai yi ba. Haka suke cewa. Ina muke? Eh? Yawa malami ne ya ce bayan baki bai kamata da abdin ga wani bawa, bai kamata ba ga wani bawa an yadda a kaula haza ya kiya ya rabi da wannan magana. Wannan addu'a bai kamata ba kawo abin hawa, bai kamata ba tabbata kowa ya ƙoƙari hada shi da Allah. Ayi ƙoƙarin hada shi su da zikirori. Bai kamata ba ga wani bawa ya bar wannan addu'a, ma'ana shi kenan. Wannan ba wajibin ba wajibi ba ne. To amma da su ake tattarawa zikirori har aljanna, ba wajibi ba ne, amma dai ka yi. An gane ko? Eh, ya ce wala yasu bi wajibin zikiru, ambatan wannan bai zama wajibi ba bil lisani da harshe, ko sanda ka zauna ka tuna wannan addu'a baka ambace ta ba, ba laifi yayi. Haka kawo Allah tare da ke ko ba haka nan ba? Eh, fa yaqulu wa inna mal wajibu, abinda ke wajibi, an gane ko? Yi taqadu bil qalbi, ka kudurta wannan din a cikin zuciyarka. Kuna gane wannan addu'a ka kudurta ta lokacin da ka zauna, ko da ba da harshe aka ka mina al'amari ga Allah ko? Eh, ka kudurta ta a zuciyarka. Amma annahu yustahabu lahu, sai dai an so a gare shi mai hawan abin hawa zikiru bil lisani, dan ba ne subhana allazi sakkara lana hadha wa ma kunna lahu ai zuwa ƙarshe. An so ka wani da harshe, amma lokacin da ka zauna ka tuna wannan addu'a ka biya ba laifi, inda ka koma zuwa ga Allah ko ba ka? Ya ce mene? Fa ya qulu mataraki ba, sai ya ce yayin da ya hau, wa hususan fi safar, musamman tahiya za ka yi ba na cikin gari ba, ya za ta zakara ko ba haka in ya tuna kila yana yi wa ka manta. Haka ne yawa. To a wannan zaɗin yayi ya safari yayi ya za ta zakara, na yi dai na gyara ne, ba is ta zakara ba, ya za ta zakara idan ya tuna, yana yi wa kawo abin hawan baka tuna ba. Kuma gane ko?
Idza tazakkara, idan ya tana sai ce subhanallazi sakkara lana hadha, sarkin Allah ya tabbata da ya hore mana wannan, wa ma kunna lahu muqrinin, kuma kasance masu hore shi ba, wa inna ila rabbina lamunqalibun, lalle mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu. Sai ka ce a'udhu bi Allahumma inni a'udhu bika akan abin hawa.
Allahumma anta sahiba fi safar.
Yawwa, haka ne. Allah kai ne aboki cikin wannan tafiya. Ko haka Allah kai ne aboki. Aboki ba na tare da shi ba. Allah yana tare da kai. Shi ne ma'ana cikin wannan tafiyar. Yau kai ne wakili a iyalina. An gane ko? Da dukiyata za ka wuce wa. Allah kai ne ina tare da kai. Allah ne ina tare da kai ko ina ke ko? Kuma Allah kai ne wakili na a wurin iyalina da dukiyata. Allahumma inni a'udhu bika, ina neman tsari da kai min wasa yin safari, wahalhalun da ya kun san wahala ko kun san tafiya wahala ce. Wannan ke cewa mawaƙin nan na Hausa ya ce wahala na nan ga wanda bai san kowa ba, yunwa na nan ga wanda bai san kowa ba, ya ce raga ta talauci. An gane ko? Eh, ya ce wahalhalun tahiya wa ka'abatul munqalabi, ko da wahalar dawowa, wal hauri ba'da al kauri, ina neman sauƙi bayan wahala, bayan tsanani, sauƙi bayan tsanani. Matahiya cikin wahala ke za aka sauke mishi ya sallar shi raka'a biyu. Mun fahimta ko? In ta kai ƙasar wasu ilmin manzuri, ina neman tsari kai daga mummunan gani fil ahli iyali wal mal dukiya, da kawai dawo gida in ga wani abu game da iyali na wanda ne zai ɓaci ko dukiya ta. Kun gane ko? Eh, kaga yanzu wani addu'a da Allah mai kyau wani daɗi in zaka tahiya kuma zaka ji hankalinka kwance insha Allah. Zaka ji hankalinka kwance.
Malam, wallahi wannan addu'a yana da kyau mu san ta mu iya saboda mota ba kasafai take addu'a ba gaskiya.
Eh. Take?
Sai in tahiya ta yi tafiya ma wani lokaci ne tana kai addu'a.
Ba kasafai.
Amma jirgin ruwa ko jirgin sama. Sai ka ma kula duk addu'o'in da kake.
Eh, ni ban gane shi ba.
Ita wannan addu'a
A ba magana da nake kenan ba. Na ce muna yi.
Allah ba ta malam.
Eh?
Ya ce ne ya kamata a san addu'a.
To.
Saboda ba kasafai kowa ke yin addu'a ba cikin jirgin ba.
Gaskiya ne.
Shi ne yake bukatan, kamar yana bukatan a sanin addu'a.
A sanar da ita.
Yawa, a sanar da ita.
To a rubuta ta kenan. Haka yake nihi? Sai dai rubutu. Yanzu ba gashi na karanta ba. To waye haddace yanzu? Waye haddace? Eh? Wasu sun iya.
Malam, ni wannan dama tana yi.
Eh?
Ai ƙwaya biyu ce. Ai ƙwaya biyu ce.
A, ni yanzu abin da ke fahimta, kana nihin ne a rubuta a raba, ko ba haka ba? To a taƙaice dai wanda bai haddace ba ya yi ƙoƙarin ya haddace. Shi kenan kawai. Eh? Yawwa, haka nan ne. Ga lissahi nan Hisnul Muslim duk da su ciki. Ƙwarai kuwa. An gane ko? Yau lokaci ya yi na gani a shi. Ya ce ya ani bil hauri ba da alkauri tashattutul amri, wacewa al'amari a rajuli na mutum.
A nan saurara.
Duk komai gidan shi ba daɗi. Ko ba haka ba? Sai ka nemi tsari insha Allah. Ba da ijtima'i bayan da abu na haɗe, ka iska dai ya rude. Allah ya gyara mana. Eh, nan za mu dakata abin da muka dai Allah ya mana.
Shi ne wannan haura bayan da kawai ɗin nan ko?
Eh?
Kamar wanda al'amari kenan.
Wane ciki?
Hauri ba'da al-kauri.
Nan kauri wannan cewa wannan da yake cewa alhauru ba'da alkauri, ko ba haka nan ba ne? Bayan rudewa bayan daidaito.
Na.
An gane ko? Rudewa bayan daidaito. Eh, ko wahala bayan sauƙi. Shine gashi ne ya fasara ainihin ko?
Na.
Yace yani bil hauri ba'da al kauri tashattutu amri rajuli, tarwacewa al'amarin mutum da abu ya lalace.
Na'am.
Ba da ijtima'i.
Ba'da al-ijtima'i.
Tarwacewa. Yawa bayan da yana tattare.
Na'am.
Eh, ka zo gidanka lafiya lau, ka zo gidanka lafiya da iyalinka da Sai ka dawo ka suke wata ba ta yaji kila, wata kuma gashi nan dai kila ma dukiya kuma dai ba ta, kaga ba daɗi. Allah gane da mu. Alhamdulillah. Sallu ala nabiyil karim.